Samu ƙarin girma.
Wallahi tallahi.
Allah ya sanya alheri.
Amma wato da masu shari'a za su dinga bin shari'a yadda ya kamata, da wuya a dinga samun go-slow a kotuna. Sannan kuma da wuya kaga gidan yari suna cunkuso kamar ƙudaje haka. To rashin bin ƙa'idojin shari'a duk shi ya kawo wannan.
Gaskiya.
Kuma ba wai ba a san su ba ne.
Gaskiya.
Wallahi an san su. Wasu kawai suna da wani personal interest ne a shari'a, wasu kuma suna da abin nan. Sai dai kawai mu ta addu'a.
Gaskiya mun yi matuƙar farin ciki. Allah ya sanya alheri. Amin.
Eh, muna gidan Alhaji Nasir ne. Yayanmu ya kawo mu, mun zo taya shi murna ya samu ƙarin girma.
Wa alaikum salam.
Ai gajiya. Ya hanya, ya dokta? Yanzu kake tafi?
Wallahi kuwa.
Yawa.
Assalamu alaikum. Ya aiki? Ranka ya daɗe, ai na san shi.
Allah sarki.
Wallahi mutumin kirki ne. So biyu yana taimaka mun.
Okay.
Wallahi.
Ai baban shi abokina, tare muka taso ai.
Allah. Mota ta ta taɓa lalacewa nan bayan wancan layi babbar gada. Da ya zo ina tsaye ma a gurin, ya zo wucewa ya gani ya tsaya ya ɗan tattaɓa, Allah ya sa ta tashi. Muka sake haɗuwa a su.
Me yake faruwa?
Ba ki gane ba? Kabir ne fa.
Ban gane ka ba domin ban taɓa ganin ka a rayuwata ba.
Suhaila, Kabir ne fa. Dadi, mata ta ce wannan wallahi.
Ban gane matarka ba.
Mata ta ce wallahi.
Matata ce ba. Kana da hankali kuwa?
Zan mata.
Ni na aure ta a hannun iyayenta.
Allah.
Kai kare na wa kanka hankali, ka zo ka same mu tare da iyali na ka ce iyalinka ne. Ke kin san shi ne?
Ni ban san shi ba, ban taɓa gani. Ni ban san shi ba.
Me ya zauna tukuna? Zan gano a ina tafkar ta lalace. Wannan ba abin da za ku tada a hankali ba ne, kuma ba abin da farar ɗaya za a iya gano warware wannan matsala. Shi ya ce matarsa, kai ka ce matarsa. Don haka, Kabiru, kar ka ɗauki wani action.
Lafiya Salwa.
Ba gajiya. Aiki a gida kuma?
Alhamdulillah. Wato abin da ya sa na ce ina so in ganki, to, Allah ya kyauta. Kin san makaho makantarsa da duhun dare duk abu ɗaya ne.
Haka ne.
Gurbin idanu ne amma babu gululun babu gani.
Haka.
Na kasance a cikin baƙar rijiya da duhun zuciya. Suhaila matata ce,
Haka ne.
amma wani al'amari ya faru wanda ban sani ba ko kin san da shi. Akwai wata yarinya da na taɓa nema a Naija, sunanta Suhaila. Kuma babu wani abu da zai bambanta miki Suhaila matata da waccan yarinya. Sai dai ita ta taɓa samun karaya a ƙafa. Kuma karayar da ta samu ba karaya ce wacce za ki gane ta taɓa karaya. Halayyarta da nake gani idan muna hira da ita da halayyar matata suna yi min kamanceceniya da halayyar junansu.
Ban sani ba ko da akwai wani abu a kudindine a nannaɗe da aka lulluɓe min. Ya Allah, za ki duba girman Allah, za ki taimaki rayuwata, ki bankaɗa ki sanar da ni sirrin sirrin da ke cikin wannan gurin da aka ɓoye wanda ban san da shi. Ba na samun isasshen bacci, ba na samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma bai kamata a ce likita yana cikin irin wannan yanayin ba, domin ni mutum ne mai kula da kuma kiyaye lafiyar al'umma ɗan adam. So ki duba girman Allah. Me kika sani a game da wannan al'amari?
To, gaskiya, Dr. Sahel, ni dai gaskiya ni dai Suhaila ɗin da na sani guda ɗaya ce ta. Kuma ita ce matarka.
Yar gidan Malam Sani.
Yar gidan Malam Sani. Bacin ita ban san kowa ba. Da haka daina wani kwakwanto a zuciyanka ko wani abu. Suhaila ɗinka ita ce tal. Maybe wancan tana ma gizo, tana ma kuma wani ƙarfin soyayya ne ma ya ja take maka wannan.
Shikenan. Na gode.
Ni ma na gode sosai.
Bari in koma.
A gaishe mun da ita.
Babana, ban fa gane ba yaya a ce matarka ta rasu. Yanzu kuma ka zo mana da zance cewa ka ga matarka a cikin birni a Kano. Anya! Akwai abin da ke damun ka yaro.
Na rantse da Allah Hajiya. Wallahi, wallahi Hajiya, Suhaila na gani da ido na. Ba wata bace daban. Baba, ko kai ka buga ba alƙali ka ji. A gidan shi fa na ganta fa. Wallahi ita na gani.
Anya wa kana da hankali? Ka san mu muka haife ka. Iyayenka. Har ka girma. Mai maka aure. Matarka ta riga ta rasu. Tintini. An yi jana'izar ta, kai ne ka kama kanta ka sa ta a cikin kushewarta hajiya akwai yadda ba. Kuma amma ka zo min da irin wannan magana ka ce wai ka ga matar. Anya Kabir, ba shaye-shaye kake ba? Na san ka da rashin kishi, Kabir.
Wallahi, wallahi ko goro ba na ci. Balantana in sha sigari. Balantana ta kai ni ga shaye-shaye. Wallahi, wallahi ita na gani. Ko a gaban shari'a ne zan iya kare kaina a kai. Lalle lalle ita ce.
Ko ka san na yarda da maganar shi? Tun da kaga ya kafe yana maganar nan, tabbas in aka bi gaskiya tana nan. Gaskiya kamata ya kaje ka tambaya. Me yake faruwa?
Inna lillahi.
Lallai kam ina lillahi. Je ka za mu yi shawara. Bawan Allah yaron nan bai kamata ka rinka yi. Yaya za ka ce yana yin shaye-shaye saboda Allah da Annabi?
Hajiya, da hankalin al'amarin wannan yaron akwai ɗaurin kai.
Ina kake so ka saka shi?
Saboda bai taɓa zuwa min da magana ta rashin lissafi wanda in ka ɗaura ta a munzani na hankali bai taɓa karɓar ta ba har ya san wanne ne iya nauyinta. Haba hajiya.
To abin da ya faru kenan, Doctor. Allah dai ya rufa asiri. A nan gidan aka yi kuma a gabana. Da a ce bana wajen, Allah kaɗai ya san ɓannan da za a yi. Wannan ya taso, wannan ya taso. Sai na ce a Kabirin ya kwantar da hankalin shi ya bar mun komai a hannuna.
A'a.
To shi Kabiru yana ikirarin matar shi ce, shi Dr. Sahal yana ikirarin matar shi ce. To abin yana da ɗan rikitarwa kaɗan.
Baya da ta rasu. Shi kuma wannan yana cewa mata shi. Kaga idan ba a kai kaifin hankali ba, ba za a iya gano bakin zaren ba.
Gaskiya ne. Suhaib. Suhaib. Suhaib fa kake cewa?
Na ga ka jinjina sunan Sahal na su. Me yake faruwa?
Wato, ka san a can baya sun haɗa ruwa na wannan yarinyar Suhaila tare da ɗan nan naka Kabiru. Ina wannan aibin da na turo aka kawo maka? Ai shi ne bikin da aka yi na ɗan naka wanda baka samu damar halatta ba. Amma ni abun nan yana da matuƙar ɗaure mun kai.
To, ina ganin shi Dr. Sahayar likita na ne, family doctor ne, kuma maƙoci na ne, kuma kaga Kabiru ɗana ne. To kaga abun ya zo da sauƙi, zan riƙe case ɗin, zan yi shi a gida, ba sai an je kotu ba. In Allah da zan yi bincike in gano yaya ginshiƙin magana nan take.
Daman labarin da nake ji a gari daman tabbas da gaske ne. Budurwarka saboda rashin mutuncin ya kai ga budurwarka ma har cikin gidana kake kawo min ita ko?
A'a, kin ga ba haka ba ne ba. Dama zan zo gidanki, ina tsaye a bakin.
Da Allah dakata. Ba wannan ban tambaye ki wannan ba. Na'am. Sosai cikin hankali na nake.
Wannan ba ƙawarki ba ce? Me zai haɗa da ita?
Bayan ƙawata ce, me yasa za ku shigo tare? Ku shigo daban-daban mana.
Tunda abin ya ɓata miki rai, ki haƙuri. Ai in wani abu ne, me zai kawo mu gidanki? Ai sai dai mu tafi wani gurin. Tunda haka ne, kin ji haushi, ki haƙuri. Insha Allah gidanki ne ba zan ƙara zuwa.
Ne ki fita daga cikin gidan nan.
Shi ba ki da hankali? Shi mahaukaciya ce ke? Wannan abin da me ya kama kenan? Ya daga gani na da ita kawai kice budurwa ta ce, akan me ba ƙawarki ba ce? Dan na ganta a hanya na rago mata hanya na kawo ta gurinki shine laifi?
A ce rashin mutunci da wulakanci har cikin gidana za a zo a yi min? Ka tafi da budurwa har cikin gida?
Ce kaddara ma budurwa ta ce. Ina da right ɗauko ta kawo ta cikin gidana, haɗo da guda biyu kamar zo in haɗa ki da ke ku zama huɗu.
Kana da right.
Sosai kuwa. Gidanki ne ko gidana?
Gidanka.
To ina da right yin abin da na ga dama. Kin gane ko? Ke baki isa ki hana ni ba. Budurwa ta ce kuma ba na da budurwa zan so gidanka sai me? Sai me? In kin gana ma ki tattara kayan ki ki fita ki bar gidan. Ce miki na faɗa. Ce miki ne zaman gidan dole ne? Dole sai kin zauna a gida?
Amma gaskiya ban taɓa zato, ban taɓa tunani ba ko kaɗan cewa za ka iya furta min wannan kalma. Aka ce mana kwashi kayana in bar ciki.
Sa a zuciyarki zan yi miki abin da ya fi haka. Abin da ya fi haka ma ni zan iya miki. Ne idan ban ci miki mutunci ba, ke baki ci min mutunci. Wannan ba cin mutunci ba ne?
Na yi laifi, ka yi haƙuri.
Ban haƙura ba. Na ce ban haƙura ba.
Magana nake yi.
Ina jin ki, me kike so?
Ka bar gidan nan babu kayan ci. Babu komai, komai ya ƙare. Jiya ba mu yi breakfast ba, yau ma ban yi ba. Zuwa zan yi in ko roƙo zan je ina yi.
Wai ina zuwa, dakata da Allah. A ƙa'ida kwana nawa muke kawo cefane cikin gidan nan? Ba sati 2 ba ne?
Tabbas na san sati 2 ne, amma ka san kayan gaba ɗaya sun ƙare. Ka je ka duba store ɗinka.
Yau kwana nawa da kawa? Yau kwana 10, saboda haka sauran kwana 4 babu abin da zan iya kawo cikin gidan nan. Saboda haka ki san yadda zaki.
Yanzu ni babu abin da zan ci kenan.
In an kawo abu shikenan sai ki ta almubazzaranci da shi kawai, ki ta wasa da shi, kina ba ma raba ma yara. Saboda haka babu abin da zan kawo gidan nan, dole sai wannan kwanakin sun cika.
To amma ka je ka duba cikin store. Ƙarya ma ne.
To ina ruwana da ƙarya kika ko ba ƙarya kika ba? Sai ki san yadda zaki yi, babu wani abin da zan iya miki.
Dan Allah mana.
Get out.
Kabir.
Alhamdulillah. A to tun da jiki ya yi lafiya, ai haka muke so. Madalla. To Allah ya ƙara mata lafiya. To sai an jima. Wa alaikum salam.
Dr. Nasir.
Doctor.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
An gode Allah. Ya bayan saduwa?
Alhamdulillah. Ai ina gida na kira ka. Ina yin sallar isha na sai na ji ka ce kana night. So shi ne na ce bari in yi rushing in zo in ganka in koma gida.
Dama da yake baƙi ne sun ɗan zo ofis ɗin.
Okay.
Kuma an kira ni a waya sai na fito ansa.
Allah.
Kuma sai Allah ya zama. Wato, doctor, gaskiya na ji wani al'amari wanda ya faru da kai. Daɗi ba ƙwarai da gaske. A yadda na san ka likita mai ƙwazo mai sanin ya kamata, amma aka ma wannan wulaƙanci. Kuma baya ga haka ba fansho, ba allowance, ba wani gratuity.
Wallahi.
Gaskiya ba a maka adalci. Wallahi ban ji daɗi ba kuma na taya ka takaici.
Ka san yanayi na rayuwa ba yadda Allah bai iya ba. Ubangiji yakan jarabci mutum gwargwadon imaninsa. So, gaskiya na samu matsala. Ka san halin mai gida Dr. Tanimu.
Tanimu.
Gaskiya lokacin da na samu matsala ta rashin lafiya, ban samu sararin zuwa aiki ba kusan kwana 2 a jere. Na ukun na yi ƙoƙari ban gama samun sauƙi ba, na fita haka don na je na ga halin da asibiti yake ciki. To amma ka san halin mutum.
Gaskiya.
Wallahi muka haɗu da shi, ya faɗi wancan, ya faɗi wancan. Ya ga yanayin halin da nake ciki amma bai tausaya ba. A ƙarshe aka min irin wannan koran wulaƙancin, ba komai aka yi min fata-fata. Na haƙura na tafi. So sakamakon wannan ya sa ina ta faman neman aiki kusan wata 3 har yanzu ba labari. So sai na yi deciding tun da nan asibitin kuɗi ne, da Allah Dr. Nasir, ina so a duba ko da aikin rabin lokaci ne a ɗauken. Insha Allahu zan yi ƙoƙari na maintaining kafin Allah ya ɓullo da
To, ba zan ce eh ba, ba zan ce a'a ba. Na san kai likita ne wanda yake da ƙwazo akan aikinsa.
Gaskiya.
Ka san magana ce wanda dole sai na sanarwa da management kuma na shigo da issue ɗin. Amma insha Allahu Rabbi zan yi iyakacin bakin ƙoƙari na in ga ka cika burinka. Kar ka damu. Insha Allah Rabbi zan ma wannan ƙoƙari.
Allah ya saka.
To mu shiga ofis ɗin mana ko ɗan lemu ka ɗan sha ko ba ka. Yauwa, an ce ka koma lokaci ne.